Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci a ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban na addinin musulunci da muke kawo muku a wannan tasha ta Tazkiya TV. A wannan lokaci za mu kawo muku wani zazzafan karatu, wanda karatu ne wanda wannan matashin daga cikin malaman Izala ya za mu iya cewa ya ɗebo ruwan dafa kansa. Inda ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙa ya fito ya warware shi, ya masa lilis, ya yi masa raddi a kan wani karatu da Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai Kano ya yi, inda Alkanawi Izala ya ji wannan karatun ya fito yana wa Sheikh Dr. Abubakar Maɗatai raddi, yana rantsewa da Allah ai abin da Sheikh Abubakar Maɗatai ya faɗa ƙarya ne, ba haka ba ne ba. Rantsewa ya dinga yi da Allah yana nuna ba haka ba ne ba. Ma'ana su abin da malamansu na Izala suka faɗa shi ne daidai. Duk malamin da ya zo ya magana wacce ba ta saɓa da tasu fatawarsu ta malamansu na ɗariƙa ba daidai ba ne ba. Ya fito ya haye ya yi wa Sheikh Abubakar Maɗatai raddi. To in Allah ya yarda yanzu ga shi ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya a jihar Kano ya fito ya mayar da mai masa da raddi da kuma ragowar malamansu da suke kwatankwacin irin wannan za a gani an yi musu raddi. Abin da suke rantsewa suka ce ƙarya ne ba haka ba ne ba, yanzu ga shi an kawo musu tare da kuma neman a zo neman gayyatar sa muƙabala. Duk da haka in ya isa ya fito a zauna da shi ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya a gani. Ku dai kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV yanzu in Allah ya yarda don jin wannan raddi na ilimi da aka mayar da shi ga su wa'annan malaman Izala ta sanadiyyar wannan maganganu da shi Alkanawi ya yi. A yi sauraro lafiya.
Malam Asbagu ɗan Faraju ya faɗa, wanda ya sarrafantar da shashin Alƙur'ani, hakika ya sarrafantar da shi baki ɗaya. Wanda kuma ya sarrafantar da Alƙur'ani, to ya kafirce da shi. Wanda ya kafirce da shi, to hakika ya kafirce da Ubangiji. An tambayi Abu Hasan al-Qabisi Hausawan da ya husuma da wani Bayahude, sai ya masa rantsuwa da Attaura, sai ɗayan ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa tarin ni'imominsa da ya gare mu. Ubangiji ta'ala ya raya mu a wannan rana, ranar 2 ga wannan wata na Shawwal mai albarka, kuma a wannan safiya ta Asabar, inda kamar yadda 'yan uwa suka ga sanarwa, wato akwai wani bawan Allah wanda ina tausaya masa ƙwarai, saboda wato shi sha'anin ilimi yana da ban tsoro wallahi. Shi yasa irin wayannan mutanen za su baka tausayi. Haka kwanan nan wannan bawan Allah namu na nan garin Kano, wato ya dinga irin wannan cika bakin. Shi yasa duk wani wanda bai izinantu da irin wannan rayuwar da wannan bawan Allah ya ba a harkar ilimi, to abin tausayi ne. Mun ga saƙon 'yan uwa na cewa bai kamata a kula wannan wato mai neman suna da taɓa mutuncin manya ba. To amma 'yan uwa ku sani, ba wai shine abin kalla ba, duk da shi ma ɗin abin kalla ne, domin ana son shiryarsa ai. Mu a tafiyan mu ta tasawuf, wato so muke yi mu yawata wa manzon Allah sallama mabiya, ba wai irin aƙidar su ce ta sa kaulasan da kansulewa manzon Allah sallama mabiya ba. Duk wanda ya biyo annabi sallama su tunkuɗe shi su ce kai ɗan wuta ne koma. Mu so muke mi ta jawo wa manzon Allah sallama jama'a. Wancan in ya bauɗe mu kamo hannunsa.
Wannan in ya rintuma daji mu je mu kamo shi, inda manzo Allah sallama ɗin nan irayu sunna muhammadiyyan nan da kuka sani, to akan ta muke ahli tasawuf. To abin da yasa za mu yi wannan karatu abubuwa ne guda uku, duk da suna da rassa. Abu na farko shine don fa'idantar da 'yan uwa ilimi. Wannan shine manufa ta farko, don zama da niyyar ba da ilimi, don mu samu lada da niyyar wanda ya zauna don ya ilmantar da wani abin da bai sani ba. Sannan abu na biyu, domin ceto waɗanda suka ɓata, domin shi wannan ɓataccen yana daga cikin waɗanda suka ɓata muke sa rai idan Allah ya yi yana da rabon shirya, in yi saurari wannan karatun to alal aƙalli dai kafara ta kama shi. Kun ji irin rantsa-rantsan da ya yi a karatunsa akan wannan matsala, har wani daƙiƙi mahaukaci, wani kaki su yake kowane ne matsoraci, wanda ko sunan Malam Abbas Sadauki ya ji sai gabansa ya faɗi, sai dai ya ɗan lallaɓe a wasu shafuka idan ya ji wane yana karatu ya zo kuma ya gudu. Wannan da abin kunya ne. Zan dawo kanka, zan baka saƙo kai ma. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku kuma, sabida wato 'yan uwa su sani, duk wanda aka taɓa masa ubansa ba zai ji daɗi ba. Kowa yana da uba. Wannan babban shehi namu malaminmu ne, kuma ubanmu ne na ruhi, kai ubanmu ne ma ta kowane ɓangare. Da haka ba za mu ji daɗi ba idan wani ya zo ya masa ƙarya, ya yi masa sharri, ya ci mutuncinta. Duk abin da muke da shi na haƙuri, Ubangiji ta ya mana izini, idan an yi mana mu rama daidai da abin da aka yi mana. Sannan kuma a ƙarshe sai mu ba shi goron saƙon gayyata ta abin da yake jin tsoro. Insha Allah kun gan ɗan ƙanƙani daga cikin almajiran malam. Insha Allah rabbi in ya yadda za mu haɗa zama tare da shi. Ba ya ce ya san shari'a ba kuma ya je ya karanta ta, to in Allah ya yadda za mu riƙe hannunsa mu kama shi ya gaya mana ina ya koyi shari'ar kuma mecece shari'ar, in Allah ya so ya yadda. Yan uwa, abu na farko shine wannan abu da ya tayarwa da shi wannan mahaukaci hankali. Wata magana ce malam ya a cikin karatun ƙarshe da muka zauna na karatun Ashfa na wannan shekara. Abin ya bani dariya domin malam ya yi magana da ire-irensu ne, to sai abin ya masa ciwo, amma da ya tashi zai yi raddin maganar sai ya ƙaurace wa asalin maganar don kada mutane su gane. To zan kunna muku asalin maganar ku ji da wace irin nasiha malam yi. Malam ba yi magana ne akan wannan matsalar ta wai idi ba, shigowa te aka ɗan shafa kanta aka wuce. Wanda zan karanta muku wannan littafin na malam Alfiqhul Maliki wa Adillatuhu ɗin nan, shekara kusan 10 da rubuta wannan littafin, amma buga shi yau shekara 3. Malam ya kwankwashe wannan matsala a cikin wannan littafin. Shine mahallin da nake gaya muku, wallahi sai ya ji yayi kafara. Wai har rantsuwa yake wai malam bai san wannan matsalar ba. Kai wani irin kai ne da kai? Baka da hankali? Malami kamar wannan wanda za mu karanta taqridat na malamai akan abubuwan da suka faɗa na girmansa da irin darajar da Allah ta'ala ya bashi, amma ka zo kai rantsuwa da Allah matsalar da kai ko jan baki baka iya ba, ka ce ka santa. Ballantana wannan irin katafaren malami wanda duniyar Kano ya tsaya ya mata wani gagarumin aiki wanda a yau ɗin nan duniya ba za ta manta da wannan littafin na Raqaul Aswab ba. Wanda ya zo ya share wa musulmin duniya hawaye akan abin da ya dame su, hatta ku bayansa kuka bi manzo Allah sallama aka ba shi kariya. To kafin mu zo mu karanta wannan matsala da kuma warware wannan shirbici na wannan mahaukaci, zan sa muku asalin matsalar. Na san wasu sun ji ta a karatu, to amma za mu ji wace irin nasiha malam ya yi kuma ya biyo da wannan magana ta cewa a sa hukuma ta dinga tantance masu wa'azi. Na'am.
Sai da ana ga tauras.
وشهد عليه بذلك شاهد،
Sai ga mai shaida ya shaida a kansa da wannan nan ka.
ثم شهد آخر أنه سأله عن القدر،
Sannan wani ya ƙara shaida cewa ya tambaye shi a bisa wannan ƙabiya, sai ke cewa
قال: إنما لأنت
wai a taurar Yahuda ya la'anta. To dama Yahuda ba su aka da taura ba. To
فقال أبو الحسن:
Abul Hasan al-Qabisi ya ce
الشاهد الواحد لا يوجب القتل،
shi dai shaida ɗaya ba zai wajabta kashe mutum ba. Shi kuma na biyun
الثاني علق الأمر بصفة
ya rataye lamarin da wata sifa wadda tana iya.
لا تمل إلى قوة.
To Abu Muhammad mai risala sai ya ce Yace la tamassal qur'ana illa wa anta ala dhuhri, kar ka shafa alqur'ani sai kana cikin tsarki.
وأما.
Ƙarshen zamani ne yanzu ake samun al'amura kala kala. Sai ga mutum ya ce a makarantu na islamiyya a ɗauki alqur'ani cikin haila a kowane irin yanayi. Bana ma wanda cikin su yayi rubutu ya ce ya halatta a ɗauki alqur'ani cikin haila da janaba. Mutum yana janabarsa idan ko alqur'ani ya taba. To abun mamakin shine mai cewa mutum yana haila da alqur'ani, to wai sun fi na Aisha matsayi kenan a gurin Allah ko a gurin manzon Allah? Na Aisha hadisi a cikin Sahih Bukhari ba ta taba alqur'ani idan tana cikin halin al'ada. Tana da wani bawa idan za ta karatu da wai dama karatu halin ne ko wa qira'atuha ja'iza, kamar da mai Allah ya faɗa. In za ta karatu sai ta kira wani bawanta idan ga buɗe mata Qur'ani tana karantawa. To yanzu na Aisha ita ba ta Qur'ani ba, sai kai dan zamani kawai saboda wasu sun kirkirar makaranci sun ce ka je ka yi, sai ka je ka yi. To musiba ce babba wannan, baya daga cikin ladabi. Ladabin alqur'ani lallai la yamassu illa mudahharun tanzilun min rabbil alamin. Ba shakka akwai fasarori da yawa cewar almudaharuna mala'iku, la yamassuhu lamiri ne komawa zuwa lawul mahfuz. Wannan Maliku ma ya faɗi wannan fasarar, amma a cikin muwadda da Imam Malikun ya faɗa cewa wajibi daga cikin ladabin alqur'ani a yaro za a ɗauke shi, saboda la yamassu illa mudahharuna. Kuma wannan shi koyi da abin da manzo Allah sallama ya rubuta wa Amru dan Hazmi cewa Allah ya massa alqur'ana illa dahir, kada wanda ya shafa alqur'ani sai mai tsarki. Mai tsarkin nan kuma tsarkin alwala ake nufi, domin da yawa an gani sahabban manzo Allah sallama sun aiwatar da irin wannan abin da yawa. Sai da na Umar wata rana ya fito yana yin karatu hadda, yana ta yin karatunsa yana zuwa hadda, sai bawali ya kama shi, sai tashi shiga ban ɗaki. To akwai yaronsa yarfa, sai ya ebo ruwa a buta. Bayan ya fito sai ga ruwa na kama, ya ce me za ka me zan yi? Sai a na kana karatun Qur'ani ka yi alwala mana. Sai ce a ai wato da kana ke karatun ba Qur'anin zan taba ba. Kaga wannan sai tabbatar da Qur'anin zai taba, a shi sai ya alwala kenan. Wannan wato shahararren abu ne a wajen sahabban manzon Allah. In za a taba Alqur'ani sai an yi alwala. Sa'adu dan Abi Waqqas, Maliku ya rawaito a cikin Muwadda, bai haƙi cikin sunan, cewa wata rana ya ba wa ɗansa wato Alqur'ani ya riƙe. Shi Sa'adu dan Abi Waqqas akwai ɗansa mai suna Mus'ab, sai ba shi Qur'ani. Yana tafe sai ga ya sa hannunsa a wando ya susa, sai ke cewa da shi la'allaka masasta zakarka, ka shafi zakarinka? Sai ce eh. Sai ka Qur'anin nan je ka sake alwala sannan ka zo. Annabi ya faɗa a cikin hadisi karara, ya kalli Abdullahi bin Umar ya ce la tamassal qur'ana illa wa anta ala dhuhri, kar ka shafa alqur'ani sai kana cikin tsarki. To saboda haka masu cewa ai tsarkin nan da ake nufi musulunci ake nufi, ba haka ba ne ba. Sai ka yi tsarki lalle tsarki, domin gashi annabi ya gaya wa Abdullahi bin Umar, ya gaya wa Salman al-Farisi, kamar da zuwa cikin Sunan Daraqutni, ya ce la tamassal qur'ana illa wa anta ala dhuhri, kar ka shafa alqur'ani sai kana cikin tsarki. Ai musulmai ne su, amma aka ce sai sun yi tsarki da saba alqur'ani. Saboda haka mutane su kiyaye kansu. Mun sani dama duk mutumin da ya ɗauki alqur'ani ya ba wa yaro ƙarami, to tun muna yara mun sani wal ismu ala munawilihi lahu, zunubin yana kan wanda ya ba wa yaron ya ɗauka. Ko
To alhamdulillah ƴan uwa, wato kun ji mas'alar farko da malam ya fara tattaunawa a karatun nan. Me yasa shi wannan yaron tunda ya ce ya san shari'a ai, me yasa bai shafa kan wannan mas'alar ba, ya wuce ya gudu ya batta? Kuma ya san mas'alar iyayen gidansa da su ake, me yasa ya ƙi kula ta ya wuce? Ko ya dawo wa duniya bayanin ya yadda da karatun da malam ya biya, shi ma ya dawo daga wancan ra'ayi na malamansa. To kaga an samu shiryar da muke fata, alhamdulillah. To wannan ita ce mas'alar da ta jawo da malam ya yi gaba sai yake magana akan fassara alkur'ani da katobaranci da ra'ayi, ta yadda suke juya ma'anonin alkur'ani kuma su fake da cewa wai su suna bin tafarkin salaf ne. To wani salaf ɗin? Yan shekara nawa? Wannan zai baka adres ai da ya tashi ɗauko littafin da zai kafa hujja da shi a cikin wannan matsalar, wai sai je ɗauko Subulus Salam. Yanzu wanda yake da rauni a babin ɗalibta bai san maraji'u amma da maraji'u khassa ba, wallahi ni kaina har gwiwa ta ta sanyi abin da 'yan uwa suke ta faɗa. Sai ka rasa yanzu kamar wannan wanda yake da rauni, wato rauninsa har ya fi na wato gidan gizo-gizo, wallahi al'azim, wallahi al'azim. Wai shi ne zai dinga cika kuri yana faɗar wa'annan maganganu. Ka ji tsoron Allah.
Ka koma makaranta ka yi karatu don tsoron Allah, ka bar duniya lafiya. Wannan harkar da kake gani ta wayannan shafukan na Facebook, abubuwa ne da jama'a za su taru, ka tara jama'a, ka koma ga Allah, ka je kuma baka san me matsayinka a gurin Allah ba. Amma masharranci, maƙaryaci, idan aka same ka to a koma gida. Wallahi wannan abin shi yasa tun jiya da daddare da na ga bidiyon ka nake tausaya maka. Naga lalle ya kamata a baka shawara, ai maka nasiha. Idan Allah ta'ala ya nufe ka da shirya, sai ka daina wannan abubuwan da kake yi, ka koma ka yi karatunka na tsoron Allah, ka sadu da Allah lafiya. Amma wannan abin wallahi ba hanya ce da za ta bulle ma ba. Malam ya yi nasiha akan waɗanda suke fassara Alƙur'ani ba tare da sun je makaranta an biya musu tafsiri ba. Har a cikin karatun malam, Allah ya ƙara masa lafiya, yake cewa su Mujahid Larabawa ne, amma suke zama a gaban Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu akan ya fassara musu menene ma'anar wannan nassin a cikin Alƙur'ani, me wannan kalmar take nufi. Kuma duk wanda ya san tafsirin al-Imam Tabari, kalma ɗaya zai kawo mata isnadi, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane, ga yanda aka fassara ta. Amma ku a ina kuka yi karatu? Ka zo kana za ka zo da wani kwalin shahadar ka saboda ka ji tsoro an ce gwamnati, ai ba irin wannan shahadar za ka kawo ba. Sai ka zo an zaunar da kai an ja maka nusus. Ba ka ce za ka amsa tambayoyi ba? To za ka amsa kuwa, za ka amsa. Allah ya ba mu sa'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan yi rantsuwa ko ni ma in cika kuri irin wanda kake cikawa ba, amma Allah zai kai mu ranar da za mu danƙe ka. Za a ga wane ne mutum, wane ne mutum mutumi. Za a ga mutum, za a ga mutum mutumi. To da farko yan uwa, a cikin maganar wannan yaro mai neman girma da taɓa mutuncin manya, ya fara da muƙaddima wadda ya yi ta da salati wanda ba Ibrahimi ba. To wannan salatin da ya yi, a ina ya samo shi? Ya yi bayani, shin ya yadda kowane salati za a iya yi ba sai lalle salati Ibrahimi ba, ko ko shi ma yanzu ya birinkinta ya ƙirƙiri nasa salatin shi ma? Kuma menene bambancin wannan salatin nasa da salatul fati? A dai karatun nasa salatin nan shi ya ƙirƙiro shi, kuma babu wani daga cikin magabata da aka ji yayi wannan muƙaddimar da kai, ba irin ta manzo Allah sallama yake yi ba in zai fara karatu, kuma ba ita kuka yadda da ita ba. To kai bayani, ka sauka daga kan waccan ka'idar taku ne, ka daina, kai ma ka fahimci karatu sosai, ka dawo kan hanya don ka wayo da mutane kai su ji abin da kake kai. Sannan ka yi magana akan malam baya jin tsoron Allah akan naƙali ko wani abu. To ai rashin jin tsoron Allah ya ƙare a cikin maganganunka. Duk wanda ya ji abin da ka faɗa, da jama'a da yawa ma sun kalle ka a matsayin mahaukaci ne, ba ka da aikin yi. Amma mu ba mu kalli wannan ba, saboda muna son waɗanda suke saurarar ka, Allah ta'ala yi mana rabo na ceto su, wanda kai ma ɗin in Allah ya yi mana gamdakatar sai mu tsamo ka daga halakar da kake ciki da wannan abubuwa da kake yi, wanda idan ka mutu kana wannan abun, wallahi ka ji tsoron haɗuwarka da Allah. A ce kawai saboda ka samu ɗan wani tumuni ƙanƙani na duniya, ko don kuma kai wani karatu shafin ka ya cika da mutane, kawai sai ka duba wani mutum mai daraja mai matsayi wanda Allah ya ɗaukaka shi ya bashi ilimi, yana kan kujera ta yaɗa risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce za ka zo kai wa mutane ƙarya ka ci mutuncinsa, wai ka ce wai kai ne ma za ka biya masa karatu. Ba za ka biya karatu. Subhanallah. Allah ya shirye ka yaro, kaji. To sai wani hadisi da kaki tattauna shi, wanda malam a karatunsa ya yi magana akan hadisin yara irin ku masu wawan tunani, wa'anda wato za su dinga kawo wa mutane baƙin al'amura wa'anda magabata tafiyarsu ba ta gina akan wannan al'amarin ba, wanda kun mai da hankali a wajen taɓa mutuncin malam akan wannan matsala ɗin, cewa malam bai santa ba, yanzu kuke biya masa matsalar hadisin haɗa sallar idi da kuma haɗuwar sallar idi da sallar juma'a, yanzu kuke biya masa. To baka fahimci maganar malam ba. Malam yana yin magana ne ya nemi ku jan hankali. Yanzu wannan matsalar yanzu za ku ɗauko, sai ka ce babu malamai a garin ba su santa ba, sai ka ce baƙon karatu ne a gurinsu, sai yanzu ne ku za ku biya musu wannan karatun. Abinda malam kenan ya ce a karatunsa. Kuma ga karatun nan, karatu na ƙarshe Na 30 daidai karatunmu na Ashfa wadda muka rufe, kowa ya je bi karatun a hankali zai ji wani irin nasihohi malam ye, wani jan hankali yau hukuma akan irin waɗannan gabayen yaran da ba a san suwaye ma malaman su ba, kuma an san su ba a san suwaye suka tsarkake ku ba ta fuskar ilimi. Kai dan Allah wani malami ya maka izini ya ce ka zo ka zauna ka karantar? Ai duk wani malami da ya ce maka kai wannan yaron tafi ka je ka karantar, to shi ma wallahi yana buƙata a karantar da shi. Kalma ba daidai kake ja ba ta larabci, fassara ba daidai kake yi ba, inda za ka ciro nassi ka zo ka gaya mutane ma baka sani ba. Yanzu wannan marji'in da ka kawo, al-Imamu San'ani shekara 100 da wani abu ya bar duniya, yau bai fi shekara 200 ba da barinsa duniya, domin ɗan ƙarnin dubu shekara ta dubu da wani abu ya bar duniya, yau bai fi shekara 200 ba da 'yan tsirari da barinsa duniya. Idan ka tashi za ka yi magana akan wata mas'ala yanda ake, kana ji ko yaro, komawa ake yi ummahat, sai ka koma almaraji amma tunda kai baka da wata mazhaba, inda kana da wata mazhaba ne sai ka koma maraji'u khassa na wannan mazhabar. Idan Hanabila din kake yi sai ka je ka tambayi irin su Ibn Qudama al-Maqdis, ka je ka ciro maganganunsu, ko kuma wasu malamai waɗanda suke ana dogara da abin da suka faɗa a wannan mazhaba ɗin. Kamar mu a Malikiya, kamar yadda za mu karanta yanzu Mudawwana da Muwatta Malik da kuma abin da ya biyo bayan su irin su Mukhtasar Khalil da shuruhu na Mudawwana da shuruhu na Muktasar da shauran kuma waɗanda aka yi wato talkhis na waɗannan littattafai, su ne abubuwan da muke ɗauka wajen ba da fatawa. Amma yanzu ka zo ka yi magana akan malam Allah ya ƙara masa lafiya cewa wai yana faɗar cewa bai san mas'alar ba, baƙuwa ce a wajensa, haka ya faɗa. Kaga ka juya masa zance. Duk wanda ya koma kuma ya saurari karatun ya san ba haka malam ya ce ba. Malam yana cewa ne yanzu wannan matsalar da kuka ɗauko kuka ce idan ranar Juma'a ta haɗu da Idi babu azuhur babu Juma'a, sai malam yake cewa yanzu wannan matsalar baƙuwa ce, yanzu ku ne yanzu za ku biya wa mutane ita, ma'ana tun yaushe an gama karatu a kanta, malamai sun dandake ta, fatawoyin malamai tuni sun gabata a cikin wannan matsala ɗin. Na haka ba a buƙatar wai sai kun tsoma baki, kawai abin da ya aiki kawai za a yi, ba wai neman suna ba. Kawai tun da an riga an gama yin karatun nan, ɗauko ka biya mutane abin da wasu ka ce. Ba kai me za ka fahimta a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi? Yanzu za mu karanta fatawan lajnatud da'ima ta malaman Saudiya, za mu ji suna tare da wannan shirbucin da haukan da ka faɗa. To ƴan uwa a gurguje, tunda kun sani wato ba su ake yi zama irin wannan yayi wani ɗuli ba sosai. Wannan mas'ala idan an duba littafin malam a Al-Fiqhul Maliki wa adillatuhu al-mutbaqa ala al-matn al-ashmawiyya fi dawi al-mudawwana al-kubra, wanda wannan littafi ne da malam ya rubuta shi da dadewa, da ya zo yana aikin master degree ɗinsa a jami'ar Bayero, sai aka ɗauki wannan a matsayin thesis ɗinsa na wato a digiri da zai na biyu. Da aka je an karɓi wannan aiki, malam ya gama shi. To daga baya sai 'yan uwa suka damu saboda yadda malam ko da yaushe saboda bahasi da ake yi, kuma yawanci malam yakan nuna mana wannan littafin musamman wato makaɗuɗinsa, duk muna da shi tun kafin ma a buga shi da daɗewa. Dan ni ina da makaɗuɗin wannan littafi, ina da wanda rubutun hannun malam ne, ina da na typing ɗin kwamfuta, sannan kuma ina da wannan bugagge da aka buga yanzu shekara 3 kenan da buga shi. Wanda malam ya tattara ilimai na fiƙihu wato a cikin wannan littafi, wanda duk ɗalibin ilimi bai kamata a ce ba shi da wannan littafin ba. Malam yana karanta mana shi duk ranar Juma'a, da kansa ya zauna yake karanta shi, wanda na ji ka ɗan shigo gidanmu na usul fiqi, to shi ma za mu je za mu shafa kanka a ciki, za mu ji a ina ka san usul fiqi. In dai da gaske ne ka san usul fiqi, to za mu gani. A cikin wannan littafin an duba shafi na 280, malam ya yi tazayyulun, wato bayan ya gama kawo mas'alar Juma'a ɗin, ya gama tattaunawa a kanta akan faɗar malam mai Ashmawi, tun da littafin shari ne na littafin Ashmawi na fiqhun Malikiya, wa yukrahu huduru shabbati lil juma'a, inda mai Ashmawi ya kawo karhancin halartar budurwa sauraya Juma'a, wa kazalika safaru ba'da al-fajr, haka nan bayan alfijir ya keto ranar Juma'a ya ce ba za a yi tafiya ba.
To bayan malam ya kawo wa'annan shuru na wa'annan maganganu da dalilan da ya sa malam ya faɗa, sai ya gabe ce tazilun, ma'ana zai yi zaili kan wannan mas'ala ɗin kamar yadda malamai suke yi. Ya ce wa mimma kasuran niqashu haulahu, yana daga abin da tattaunawar mutane ta yawaita game da shi, wa kada an ya takallama fi man laysa min ali, har ma ya kusata wanda bai cancanta ba ma ya tsoma baki akan wannan matsalar. Gashi kuma kun ga wilayan malam ta tabbata, gashi an zo lokacin da waɗanda bai kamata su tsoma baki akan masail usuliya irin wannan ba, gashi suna tsomawa. Yanzu wannan yaron hanyar makaranta ma ya sani, hanyar makaranta ma ya sani, ballantana ya ɗau bakinsa ya tsoma a cikin mas'ala ilmiya irin wannan. Tuni malam ya gama rubutu a kanta, malam shekaru da yawa ka zo har rantsuwa kake, to ka fara ta kama ka da kai da wancan kaki su ɗin, ku je ku yi kafara, domin na ji rantsuwarku da kuka yi da Allah cewa wai yanzu ake biya malam wannan matsalar. Allah sarki. To gobe ma kwa ƙara, gobe ma kwa ƙara, ku kuma ɗauko wani abu ku rantse da Allah malam bai san shi ba, mu kuma ɗauko muku wani mujalladin mu nuna muku shekara aru aru tuni yayi rubutu akai yana nan a aji. Malam ya ce ya kusata wanda man laysa min alihi, wanda ba ahalinsa bai yi magana akai. Menene wannan matsala? Ice ijtima'ul juma'ati wal idi fi yawmin wahid, haduwar juma'a da idi a rana guda. Wa jumlatul aqwali fi zalika, malam ya ce gaba ɗaya in ka tattare maganganun da malamai suka yi a cikin haka, ya ce arba'atu aqwalin, wato al aqwal fi zalika arba'atu, maganar da malamai suka yi gaba ɗaya in ka mulmule ta guda huɗu ce, za mu kata a gurguje. Annal juma'ata tajibu wala tasqutu bil idi aw ihdahuma al ukhra. Magana ta farko, malamai suka ce juma'a wato annal juma'ata tajibu, juma'a ta wajaba, wala tasqutu bil idi, ba ta saraya saboda dalilin idi, aw ihdahuma al ukhra, ko wata tasariyar da wata, a ce ka ƙyale idi ka je juma'a, ko kuma ka je idi ka ƙyale juma'a. Wannan magana ta farko kenan. Malam a sharhin da yau wannan maganar ya karfafi wannan ra'ayi da hujjoji na yankan shakku. Asani na biyu, tasqutu hudurul jumu'ati, halartar juma'a yana saraya amman sallal ida, ga wanda ya sallaci idi. Wannan magana ta biyu kenan. Sannan wasalis na uku, tasqudul juma'a, juma'a tana saraya an alil awali alba'idina anil mudni wal qura. Magana ta uku suka ce juma'a tana saraya ga mutanen da suke wato daga ƙauye suka zo, masu nisa daga birane da alƙaryu, banda waninsu na daga mutanen da suke zaune a gari. Wannan magana ta uku kenan. Magana ta huɗu, suqutul juma'ati wa zuhri ma'an, wato shine suka ce azur da juma'ar sun sare gaba ɗaya, kawai in ka je idi ba za ka yi azur ba, ba za ka yi wato a juma'a ba. Wanda wannan shi mai neman suna ko mai neman girma da mutuncin manya ɗin, wato shi ma ya karfafi wannan, ya ce ai ra'ayi ne. To za mu tambayi lajinatul da'ima ta Saudiya, sun ba da fatawa kuma me suka kira wanda yake da wannan ra'ayin, me suka kira shi me wannan ra'ayin na huɗu. To ƴan uwa, wannan shine jumlar aqwal. Malam di ya bi su daki daki da hujjojin kowa, ya kuma faɗi ra'ayoyin kowa da dalilinsa, kuma ya yi niƙashi ilimi akan wannan mas'ala ɗin. Da haka ɗaliban ilimi a koma a duba, ba zan tsawaita karanto shafukan ba, illa iyaka wato malam ya nuna wata irin wilayarsa, wato Allah ta'ala ya nuna mana karamar wilayar malam a cikin wannan littafin, domin kai ka ce ya san wannan mahaukacin yaron zai bayyana yi nan maganganun. Domin malam da ya tashi a can a shafi na 282 ya yi fata magana, ya ce wa ala farzu sai ta hazal hadis, yana tattaunawa akan hadisin Abi Huraira wanda manzo Allah sallama yake cewa qad tama'a fi yawmikum haza idani, idi biyu hakika ya haɗu gare ku a wannan rana ta ku, faman sha ajza'ahu min aljuma'a wa inna mujammi'una, wa inna mujammi'un. Sai malam yake cewa to idan an kaddara ma inganta wannan hadisin, fala budda an yukhassasa bi asri Usman bin Affan al-Ati, babu makawa sai an keɓance umumin da wannan nassin ya kawo da hadisin suna Usman wanda zai zo a gaba, saboda liquwwati dalili, ƙarfin dalilinsa. Sun mayan bagi, sannan ya kamata an yi akuzan nasul ibrata min ƙaulihi. Sai mala ya ce ya kamata mutane su riƙi izina, su lura da faɗin Annabi sallama wa inna mujammi'una, Da manzo Allah ya ce to mu fa za mu haɗa, sai ya ce fa inna aksaral mani'ina, yawancin masu hanawar wanda za su ce kai zaman ka ba sai kai azur ba, ba sai kai juma'a ba, ya ce humul mudda'una li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai a wannan littafin sama da shekara nawa malam ga abin da ya faɗa kuma ga abin da a karatu izo yake maimaitawa. Yace masu da'awar bin sunnan manzo Allah sallama da yawansu, ya ce fa kaifa yujadu khilafun, ta yaya za a sami saɓani, waya kunu rasulullah sallama fi ɗarfin, manzo Allah yana gefe guda yana can tsallaken, wata kunu an tafi tsarfil akar, kai kuma ka tsallaka can gefen. Manzo Allah ya ce shi zai hada, kai kuma yanzu ka zo ka ce a kar a yi, in an yi idi kawai a tafi, ba sai an yi juma'a ba sai an yi azur ba, ka tunkuɗa wani can kuma ka ce manzo Allah yake bi. Mu kuma da muka ce a haɗe muka danan, kuma kai da kanka ka ce haɗawa kai, me yasa ka je ka haɗa? Saboda ka ce wannan shine ra'ayinka. To me yasa ba za ku gaya mutane gaskiya ba? Waccan hujja ba ta da ƙarfi ta cewa kada a yin wannan, ta fi ƙarfi wadda kai ma gashi da kanka da ita kace kai aiki. Wannan wani irin addini kuke yi? Kai ga inda kake kuma ka tunkuɗo wani ɓangare daban. Saboda dama ka san zaka wannan karatun sai kai maza ka je kai, saboda kar a kama ka. Kai ma wataƙila ka je wucewa ka ji wani malamin yana faɗar ƙarfin irin waɗannan dalilan, shi yasa kai ma sai kai maza ka je kai dan ka kafa hujja da wannan, saboda ka san aka shaƙe ka ba za ka iya fita ba. Sannan sai malam ya ci gaba da cewa watadda ima azalika sunna, ka tsallaka can annabi sallama yana nan kuma tare da haka ka dinga da awawai sunna kake bi. Inna haza la shay'un ujabun. Malam ya ce wannan abu ne mai ban mamaki ƙwarai. A wa qadarwa ruwiya an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, an rawaito daga san Abdullahi dan Umar Allah ya kara musu yadda ya ce ijtama'a idani ala ahad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idi biyu ya haɗu a zamanin manzo Allah sallama, fa salla bin nasi, sai manzo Allah sallama yayi ma mutane sallah, summa qala, sannan ya ce man sha an ya'ti al-juma'ata falyatiha, wanda duk ya so ya zo juma'a to ya zo, wa man sha'a an yatakallafa falyatakallaf, wanda ya so ya zaman sa ya zauna. Wa hadha kama tara, malam ya ci gaba da cewa wannan magana kamar yadda gani annal hadis allazi tajabiya a ashabu hazal qawli da'ifatil maqad, ya ce fala taslihu lil ihtijaj khususan fi hadhihi al mas'ala al azima. Wayannan hadisai da wayannan sai kafa hujja da su na cewa a zauna kada ayi juma'a kada ayi azhur, to ya ce gaskiya ba za ta inganta ba, tana da rauni wajen wato a riƙe ta a matsayin hujja, musamman wannan matsala wadda take mai girma, matsala ta abin da Alkur'ani ya tabbatar da wajabcinsa, wani nassi ya zo ya ce zai kore shi, wannan abu ne mai girma. In dai an san ƙa'idoji na usul fiqh, in aka ce ga nassi ami, to da menene ake zuwa a yi masa taksisi? Idan nassi iza mana cewa qat'i subuti ne, qat'i dilala, to da wani irin nassin ake zuwa a yi masa taksisi? Malamai suna da maganganu a wannan fagen, inda kai wataƙila an shiga wannan duk ba ganewa za ka yi ba, bara a ƙyale ka da wannan. Na san dai ko yanzu mutane sun gane ƙaryar wa'annan mutane kuma sun tabbatar kafara ta kama su. Malam ya san wannan matsala shekaru aru-aru da suka wuce, kuma ya biya wa mutane ba adadi ita, balma ga ta a cikin littafinsa ya yi rubutu a kanta. Wannan matsala ta shiga duniya, kowa zai zama shaida akan haka. Ku kuma ya rage naku, ko ku yi kafara kan rantsuwar da kuka yi, ko ku je ku ƙaryata kanku a majalisanku kamar yadda kuka ce wancan malamin da kuka buga misali da shi wai bai zo ya ce abin da ya ba daidai ba ne. To ku muna jira mu ga abin da kuka yi yanzu, za ku dawo ku ce ba daidai ba ne, kun yi kuskure, kun wa malam ƙarya, sharri kuka yi masa, ƙage kuka yi masa, kun yi wato abin da yake magana akan abin da ba ku da sani. Bayan Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun, kai baka san malamin nan ba da irin gawurtar da ya a fagen ilimi, baka bibiye shi ba. Ka je ka tambayi Sheikh Abdul Wahab Abdullah, ka san wane ne Sheikh Madatai. Ka je ka tambayi Imam Ali Sunnan naku, ka tambaye shi, ka tambayi Rabi Rijiyar Lemu, ka je kuma ka tambayi Kabiru Bashir, ko ka tambayi malam wannan Hotoro, Alkasim Hotoro, ka je ka tambaye shi wane ne Sheikh Madatai. Ai kai yaro ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka shiga taitayinka. Idan da na so duk gaɓar zancen ka zan ɗauke ta in mata filla filla, wallahi tsirara waɗanda suke wannan bugo ma wayar da ka babba su lamba za su ganka wallahi.
To ka kiyaye mutuncin kanka, kai ɗalibi ne, ka tafi kai karatunka, ka bauta wa Allah, ka mutu kawai ka sadu da Allah. Shigowa irin wannan fagen zai kunyata ka, zai kunyata ka, ina gaya ma, amma in baka ji ba ka ci gaba da dawowa. Abu na gaba, akwai fatawa ta Lajnatu Da'ima, wato wadda suka yi a kwanan wata na 24 ga watan 10 2012, ita ce fatawa ta 109,323. Bayan sun kawo hadisai da asar guda takwas akan wannan matsala ɗin, sai suka ce wa bina'an ala hazil ahadis almarfu'a, in mun yi gini a bisa nan hadisai marfu'ai ila nabi sallam, zuwa ga annabi sallama, wa ala hazil athar almawqufa, in kuma muka yi gini akan wa'annan athar almawqufa an adadin min sahaba, wanda aka rawaito daga adadi daga sahabbai radiyallahu anhu, wa ala ma qarrarahu jamhur ahli ilmi, ku ji da kyau, kuma a bisa abin da jamhurin ma'abuta ilimi suka tabbatar fi fiqihiha, a cikin fiqihun ita wannan hadisin. To a nan nake so in ja hankalinka da kuma shauran ƴan uwa. Shi hadisi ƴan uwa ko aya alqur'ani ba wai daga ganin zahirin su ne ake rungumar su kawai a ce za a tafi a aiki da su ba. Ana dubawa ne a ga menene aikin magabata akan matsaloli irin wa'annan wa'anda suke amaliya ne. Duk matsalar da ta zamanto cewa amaliya ce, to ana tsayawa a ga menene aikin magabata akan wannan matsala ɗin. Yanzu bari mu ba mu wani misali. An rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin kabbara duk wani khafaz da rafa da zai yi a sallah. Wannan haka ya zuwa riwaya. Amma Imamu Malik sai ya ga a Madina aiki ya gudana idan an miƙe daga raka'a biyu sannan ake yin kabbara. To sai ya a hadisin kowanne ya aiki da shi, sanda za ka yi aikin sannan za ka yi kabbara, in za ka tafi sujjada da aikin da kabbara sannan za ku tafi tare da su. Haka ɗagowa Allahu akbar Allahu akbar, amma miƙewa daga raka'a biyu sai ka gama tsayawa kyam. Da me wannan hadisin kuma ya ce a duk wani miƙewa da tafiya manzalla salama yana yin kabbara ne. To sai Imam Malik ya yi aiki da wannan wato amal ɗin da ya samu malaman Madina sun koya daga sahabban manzan Allah sallama, sai ya ƙyale wancan zahirin nassin. Na ɗaya kenan. Na biyu, a cikin Muwatta ta Imam Malik, a cikin wato a babin ƙira'a fi salat da ya kawo karatu akan wato salatul maghrib, wato da Imam Malik ya zo a hadisin farko a babin a duba za a ga sai ya kawo manzala salama ya karanta suratul Duri a salatul maghrib. Kaga suratul Duri tana da tsaho, amma da ya gaba kuma sai ya kawo aikin sayyidina Abubakar, shi kuma ya karanta aya ɗaya a magariba, don ya nuna maka me aiki bai gudana kan wannan sunnar ba. In ka duba sharhohin malamai da ƙarin bayani da suka yi, za a ga akwai dalilin da ya sa manzo Allah sallama, akwai Mut'im bin Adi wanda shine ya rawaito hadisin, kafin ya musulunta ne manzo Allah sallama yana kabbarta sallar magariba sai ya tsaya yana sauraron Alqur'ani, tunda Annabi sallama yana gani ta bayansa kamar yadda yake gani ta gaba, sai ya ɗauki surar da za ta yi masa wani irin wa'azi, don haka ya karanta wannan suratul Tur ɗin saboda ya fa'idantar da shi shiriya, shi kuma yana sauraron Alƙur'ani da abin da ya ƙunsa. Wannan kuma yana daga dalilin da shi da kansa ya ce ya sa ya shiga addini. Kaga akwai wani dalili. Yanzu sai ka je ka ɗauko wancan sunnar, ka zo sallan magariba ka ja suratul Baqara ko ka ja Ali Imran da shauransu, ko ka zo ka ce za ka ja suratul Tur har zuwa ƙarshe. Akwai abubuwa da suke sawa dalili ya sa Annabi sallama yi wani abu, ko dalili sa ya ƙi barin wani abu. To sai a bi malamai a ga nazariya ta tashari'i mai ta nuna. Misali, akwai wani a nan masallacinmu nan inda nake wannan karatun, wani yaro ya zo yana tambaya ta game da wato matsalar alƙunut a salatu subihi. Sai yake cewa shi yana ganin ai tun da wannan alƙunut ɗin a sallar asuba bata inganta ba, kawai addina a koma kan sunnan manzala salama kawai. Sai na ce makai, alƙunut ɗin a sallar asuba shine bai inganta ba? A ina kake yin karatu? Yace na zuwa majalisan malamai da yawa, amma ni duk sun ce min bai inganta ba. Sai na ce masa to ni kaga ɗalibin ilimi ne, Kuma ina da littattafai a gida, yanzu ma zan iya ɗebo maka wasu in biya maka, nuna maka cewa ya inganta. Na ce ko da ban ce maka ga wani nasi ba, na ce maka Imamu Malik ya ce za a yi, ba hujja ba ne? Imam Malik ba zai zama salaf ɗin da za a riƙe maganarsa a bauta wa Allah ba. Duniya ba ta yadda da Imam Malik ba. Imam Malik bai zama wato kuduwa a wannan addinin na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, balma hadisi ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, Annabi sallama bisa aqwal na da yawa daga cikin malamai cewa manzo Allah ya yi ishara kan bayyanarsa, ba za a samu wani malami kamar sa ba. Sai nake ce masa kai bari ka ji, akwai abin da ake bari dan mutane, akwai abin da ake yi dan mutane, kuma Allah aka bi da shi. Sai ya hau mamaki. Na ce bari ka ji, ka san dalilin da ya sa manzo Allah sallama ya ƙi gayyara ginin Ka'aba? Ka san hadisi manzo Allah sallama ya gaya na Aisha, ba dan mutanen ki ba su daɗe da shigowa wannan addinin ba da na canja ginin Ka'aba, saboda me? Kada wannan aikin girman Ka'aba da suke gani ya taba musu imaninsu da shigowar su addini. Aiki ne fa manzon Allah zai yi, amma ya matsayin aikin yake? Amal ne wanda da a yi shi da kar a bar shi bai taba aƙida ba, bai taba addini ba, yana nan lafiya kalau. Amma manzo Allah sallama ya ƙyale shi. Sannan manzo Allah yana gaban Allah yana sallah, wata mace da jaririnta a baya ya kuka, manzo Allah ya taƙaice sallar, ya ce yakan ji kukan yaro, in ya niyya zai tsawaita sallar sai ya gajarce ta. Na nuna maka ana kin yin aiki dan mutane, dan maslahar mutane. Da haka irin waɗannan shine da suka ce fi fiqi, me fiqhu a cikin addini? Man yuridullahu bi karan yufaqihu fi din. Ba wai kawai sanin nusus, ka zo ka san nusosin alqur'ani, ka san nusosin hadisi, to me suka kunsa? Me hadisin ya kunsa? Me ayoyin alqur'anin suka kunsa? Wannan shi ake so fiqhun ki fito, kuma kai ba za ka kai ga gane wannan ba sai ka haɗa abu uku alal aqal, su ne usul. Na farko, tsantsar ikilasi da nufar Allah. Na biyu, aiki Tukur wajen bibiyar malamai da karanta addinin a gurinsu. Malamanka guda nawa ne? A gurin wa da kai karatu? Wane zaurukan malamai? Kawai wannan kujerar da ka je ka zauna ta jami'a, aka dan baka wasu yan hand out, wasu warƙoƙi kawai aka baka, aka ce je ka wannan shi za mu karanta a wannan semester, ka je ka dan bibiya kawai hadisi ɗaya, biyu, uku, an ce wannan semester za ku yi hadis fi sala, an ba ku hadisai guda uku, huɗu, biyar a sala, kawai shikenan ka gama sallah, an gama wannan semester, an shiga wani abu, an shiga zakat, an shiga gwaye, shikenan ka gama shekara 4, an baka kwalin digiri a Islamic studies. Shine ka zo ka zauna a wannan kujerar kake cewa ka san shari'a, zaka biya malam karatu ko? To za mu zauna da kai, za ka biya min ni karatun ɗan mitsitsin almajirin malam kafin ka je can wannan ƙoƙoluwar. Za ka biya min, zan ga shari'ar da ka sani. Insha Allah kuma wannan zaman sai an yi shi. Ko ka gudu sai an nemo ka, ai akwai mutanen mu 'yan garinku, ko ma a ina kake sai an nemo ka, sai ka zo kai mana bayanin shari'ar da ka sani. Ba dai za ka yi malam tambayoyi ba, to ba malam za ka yi ba, mu ma kai mana, kai ma mi maka. Kamar yadda yanzu zan baka, in na gama zan maka wasu tambayoyi guda uku, idan na gama wannan karatun ka zo mana da amsarsu, tunda kai masanin shari'a ne ai ko? Za mu ji wace shari'a ka sani. To wa'annan malamai na lajnatud da'ima sai suka kawo suka ce fa innal lajnata, wannan lajina tasu tubayyinul ahkama al'atiya, tana bayyana hukunce-hukunce masu zuwa, ma'ana natija ta wa'annan hadisai da kuma wa'ancan asar na sahabbai. Na ɗaya suka ce man hadara salatal idi, wanda ya halarci sallar idi, fa yurkhasu lahu fi adami huduri salatal juma'ati, an yi masa rukhsa cikin rashin halartar sallar juma'a, wa yusalliha zuhuran, amma zai sallace ta a zuhur, fi waqati zuhuri, a lokacin azhur. Wa in akaza bil azima, amma idan ya riko da wancan wajibin da yake kansa, fa sallama annasul juma'ata fa huwa afdalu. Ka ji fatawar lajnati daima ko? Idan yayi riko da azima ya je ya sallaci juma'a tare da mutane, fa huwa afdal, wato saboda ka sai ka gudu afdal, shi kuma wani ka tunkuɗa shi adna. Wani irin karatu ne wannan? Mu kaga a ka'idan mu a malikiya muna kan haƙƙa tuƙatihi ne, ba wai mastata'atun ba. Muna yin ƙoƙari, iyakar ƙoƙari mu ga mun bi Allah tabaraka ta'ala. Haka a ƙa'ida ta tasawuf muna ƙoƙari ne mu zama bayin Allah na gaske akan wannan ƙa'ida ta manzon Allah sallama, afala akunu abdan shakuran, akan haka muke bautawa Allah. Abun wasu rukhas, wasu abubuwa malam wayanda suke wataƙila ma idan ka je a hankali a hankali za su sauke ka can ƙasa. Ba a wannan muke bauta Allah ba.
Kaga su ma gashi da aka suka fa huwa afdal, shi yafi. Na biyu daga hukuncin da lajnatu da'ima suka fitar, suka ce man lam yahdhur salatal idi, wanda bai halarci sallar idi ba, fala tashmiluhu rukhsata, wannan rukhsar fala tashmiluhu rukhsatu, wannan rukhsa bata tattaro da shi ba, ma'ana baya ciki. Me yasa baka gaya mutane ba? Ko shi ma wannan karatun kai baka san shi ba, yanzu ake biya maka shi. A inda ka sani a cikin karatun da kuka biya mutane sai ku gaya musu wannan. Walza fala yasqutu an wujubul juma'ati, saboda haka ne suka ce wajabcin juma'a shi bai sarai ba a kansa. Fa yajibu alayhi sa'ayu, tafiya ta wajaba a gare shi ilal masjidi, zuwa masallaci, li salatil juma'ati, dan yi sallar juma'a. Fa in lam yujad adadun tan aqidu bihi salatul juma'ati, amma idan bai samu adadin da juma'a take kulluwa da shi ba, to sallaha zuhuran, ya sallace ta a zuhur. Kaji guri na biyu kenan, duk suna cewa bayan wannan sai an yi sallan nan fa. Na uku suka ce yajibu ala imami masjidil juma'ati, ya wajaba akan limamin masallacin juma'a iqamatu salatal juma'ati, ya tsaida sallar juma'a zalikal yawm, a wannan rana, li yashhadaha man sha'a shuhudaha, dan wanda duk ya so ya halarce ta ya halarta. Wa man lam yashhad al-ida, wanda bai halarci idi ba shi ba ya zo ya sallaci juma'a. In hadara al-adadu allati tana bihi salatul juma'ati, idan ya je kenan ya tarar da adadin da juma'a take kulluwa da shi ya zo masallacin. Wa illa, suka ce in ba a samu wannan adadin ba, a fatusalla zuhuran, sai a sallace ta a zuhur. Kaga dai ba su ce a ƙyale ta ba su ma. Na huɗu, man hadara salatal idi, suka ce wanda ya halarci sallar idi, wa tarakasa bi adami huduril juma'ati, sai ya ga akwai rukusa gare shi ta ya ƙyale juma'a, fa innahu yusalliha zuhuran, suka ce to dole fa ya dawo ya sallace ta a zuhur. Yace ba'da dukuli waqti zuhri, bayan shigar lokacin azhur. Kaga nan ma dai a wannan nukuda ta huɗu, shi ma wannan wanda ya ga rukusar can ya ce ai zai zauna, dole sai ya yi sallar nan a bisa fatawarsu ta azhur, ba wai ya ƙyale sallar ba gaba ɗaya. Na biyar, la yushra'u fi hadha alwaqti al'azan, suka ce ba a shar'anta ba a wannan lokaci a yi kiran sallah illa fil masajidin lati tuqamu fiha salatul juma'a, sai a masallatan da za a tsaye da sallar juma'a a cikin su. Fala yushra'u al'azanu li salati zuhri, ba a shar'anta cewa a yi kiran sallah ga sallah azhur ba zalikal yawm, a wannan rana din. Kaga wannan shi ma karatu ne, wataƙila baka san shi ba, yanzu ka ji shi sai ka rubuta. Sai abu na gaba na shida, alƙaulu bi anna manazara salatal idi. To ga gurin ku nan, ga abin da lajnatud da'ima take faɗa a kanku. Ƙauli dan kiran wani a cewa sallar juma'a tana saraya da sallar azur a zalika yawm, wannan rana, ƙaulun gairu sahihin. Kaga dole a kula da wannan. Waliza sai suka ci gaba da cewa saboda haka ne hajarahul ulama'u, malamai suka ƙaurace wa wannan ƙaulin, wa haka mu kuma suka yi hukunci bi qata'ihi wa gharabatihi. Wannan hukuncin da kuka ce wai shi ma addini ne, to kuskure ne kuma garib ne, ƙaul garib, fatawa ce gariba, li mukhalafati sunna. Kaji suka ce saboda ya saba da sunna, wa isqadihi faridatin min fara'idillah, kuma ƙauli ne da zai sa a saryar da wata farilla daga farillan Allah bila dalilin, ba tare da dalili ba. Kana ina yaro mahaukaci kawai kaje kawai kayi ta wani na ga ya ce dan wiwi, kaje kayi banke banken ka kawai ka zauna a kujera kana hannu mimmiƙa kana hannu, ka kiyayi kanka wallahi. Wallahi naman wa'annan waliyan sammu ne, kai ma in ya juyo ma wallahi lalacewa za ka yi, kamar yadda mahaukaci dan Bauchi ya lalace. Wallahi ya taba su, ya hau tsani na ɗaya, ya hau ya tafi ya tafi sai da ya je kololuwa. Dama ina so a wannan gabar kafin karkare wannan safahat din na lajnatud da'ima da shi wannan kaki su din da kai, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Malaman ku masu tsoron Allah sun fito sun faɗi kuskuren wannan mutum. Yanzu ya wani zama ne da ku wai za ku tattara natijar wannan zama da kuka samu. To yanzu bari in tambaye ku, mutumin da ya taɓa darajar fiyayyen halitta wanda malaman ku gashi nan da kansu sun zo sun faɗa, har wani abun mamaki, Sani Rijiyar Lemu a cikin zaman da ya na bawa wannan mutumin kariya ya faɗi cewa Ibn Taimiyya lokacin da ya gawo baƙuwar matsala irin wannan, malaman Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila duka sun haɗu tare da cewa shi ma ɗan Hanabila ne, cewa abin da ya faɗa kuskure ne. Wallahi in ni ne shi ba zan fito da wannan magana in gaya mutane ba, saboda ai tonan silili ne. Kai ina kake da ilimin da duk zaka shallake wayannan malaman? Ko da yake dama kuna ce masa ai babu wani masani a gabansa. Kuna faɗa babu wani wanda ya san komai a sama da Ibn Taymiyyah. Wannan Ibn Abdulhadi tuni ya riga ya gama faɗar wannan a kansa. To ba dai wannan matsalar muke ba, shigowa ta yi. Bari mu ci gaba. Mun ji dai lajnatud da'ima ta Saudiya ta yi fatawa wannan maganar da kuka ce ilimi ce kuskure ne, saboda ta saba wa sunnan manzon Allah sallama, kuma domin ta saryar da wani wajibi daga wajibin Allah ba tare da dalili ba. Sai suka ce wala Allah qailu, wataƙila shi mai faɗar wannan fatawa lam yablughu ma fil mas'alati min as-sunan wal asar, abin da yake cikin wannan mas'ala na hadisai da asar na sahabbai bai isa gare shi ba, wadda ta yi rukusa ga wanda ya halarci sallar idin cewa ba zai sallaci juma'a ba, amma zai yi wa annahu yajibu alaihi salatu hazuran, wajibi ne akan sai sallaci azhur. Wallahu ta'ala alam. Suka ce Allah shine masani. Suka yi su ma wani salati na bidiya a ƙarshe, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa ya rawaito wannan hadisin? Ka ba su mafita da kuka ce salatan da muke yi sai wanda aka rawaito. Yanzu wannan shi ina aka rawaito shi? A wani hadisin ya zo wannan hadisi? Kuma a fatawar lajnati da shi suka rufe wannan fatawar, ba salati ibrahimi ba. To sai waɗanda suka ba da fatawar, akwai Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi Ali Sheikh, sai Sheikh Abdullahi bin Abdulrahman a Gadayan ne, sai kuma Sheikh Bukar bin Abdullahi Abu Zaid, sai Sheikh Salih bin Fauzan Fauzan. Ka ji yadda suka wannan fatawa. Da haka da Allah ka zo ka dawo ka yi karatu akan wannan fatawar da lajnatud da'ima ta faɗa. Su ma ka biya musu karatu, ka ce ba su san hadisin ba sai da ka ɗauko ka biya musu. Mahaukaci kawai. Kai ilimi, to in haka ake yin ilimi, haka fa wancan mutumin ya zo ya dinga cewa jiya da daddare na ga hadisi, ni zan biya musu shi. Ka kiyaye kanka da irin wayannan kalmomin, wallahi kafa ka za ta zame, za ka lalace. Ne maka nasiha da wannan, ka je kawai ka yi 'yan karatuttukan ka, 'yan islamiyunku da kuke zuwa a ɗan biya kuɗi ku samu ɗan abin da za ku ci ku gama rayuwa ku kawai ku yi tafiya ku harkokinku. In kuma ba za ka iya ba, to ka ajiye wannan harka kawai ka koma kasuwarka, ba taka bace. Domin wanda zai ci amana ya zo ya faɗi maganar da bai santa ba har ya dinga rantsuwa, ya nuna kwata-kwata ma bai ɗau hanya ta zama ɗalibin ilimi ba. Baka san jiya ba, baka san shekaran jiya ba, baka san ya mutum yake rayuwa ba, kawai ka zauna wai kai ta rantsuwa wai bai san abu kaza ba. To kai ya aka ka sani? Shi Allah ba zai iya sanar da shi ba? Wai yanzu ka biya masa har da rantsuwa. Wannan abin ya bani tsoro fa, wallahi ƴan uwa, wannan abin ya bani tsoro ƙwarai. Da haka waɗannan mutanen suna dai ƙara bayyana ƙarar kuna ganin su, suna ƙara bayyana ƙarar kuna gane su waye su, kuma ƙaryarsu tana bayyana. Waɗanda suke jingina wa ƙaryar, wallahi tallahi Allah ya kuɓutar da su, ba maƙaryatan ba ne. To abu na kusa da na ƙarshe, wato akwai wata magana da ya yi, ya kawo misali da malamai guda biyu. Ya kawo misali da Malam Anda Sabintin da kuma Malam Mushak Nazifi Karmawi. To zan fara da maganganunka kan shi Malam Anda Sabintin. Yanzu mai neman girma da mutuncin manya, me yasa da ayoyin da Malam Anda Sabintin ya kawo baka raddin su ba? Yanzu idan za mu yi adalci a matsayinmu na ɗaliban ilimi, mutumin da ya ja nassin Alƙur'ani ya fassara, ya kuma kare martaban manzan Allah, ya kuma faɗi wani hukunci daga cikin aya, yanzu wannan jahili ne? Wanda ya san aya Alƙur'ani mujarradan kawai yanzu sunansa jahili? Ballantana ya kai a fassara ta kuma ya faɗi wasu abubuwa wanda baka randance su baka gudu, ka yadda da su kenan. Abubuwan duk da ya faɗa bayan ya ja wa'annan ayoyin, yanzu ka yadda da su haka suke, tunda su baka yi magana a kansu ba. Kawai sai ka fake da kawo maganar Halifa Muhammadu Sanusi, ai ga abin da ya ce. Wannan maganar ta Halifa magana ce yana karatu a babin shari'a. A babin shari'a bai halatta duk lokacin da zaka wani abu ka kira kowa ba sai Allah. Amma shin idan kana so mu tantance wannan matsalar, to ka sa lokaci. Ya halatta idan wani abu ya zo mutum ya istigasa da wani ko bai halatta ba? A da Da na so karatun yayi tsawo, akwai wannan littafin Shawahidul Haq fil Istigasati bi Sayyidil Khalq na Maulanmu Sheikh Yusuf Nabahani, Allah ya kara masa lafiya. A cikin wannan littafi zaka sha mamakin irin abubuwan da malam ya baje na hujjoji akan istigasa da manzon Allah sallama ko wani daga cikin bayin Allah masu matsayi. Wato shi larabci yana da wani abu, ban sani ba ko ka sani, dan ni ba zan ce ba ka sani ba, ban sani ba ko ka sani. Akwai abin da ake cewa hazafu, akwai isti'arat, akwai abin da ake cewa tashbihat. To a cikin irin waɗannan isti'arat da tashbihat a babin hazafi, yanzu idan na zo zan faɗi na ce Shehu Tijjani, bi ma'ana ya khaliƙa Shekha Tijjani, ya mahalicin Shehu Tijjani, amma sai in tafi gaban da ƙudurin ya wanda ya halicci wannan bijimin wali ya kai shi wannan matsayi saboda girmansa a gurinka, ka kare ni daga faɗa cikin musiba a cikin wannan abu da ya to min. Wannan mu haka muka fahimta, haka muke faɗa. Dalili kenan da yasa ake irin wannan kiran. In ka yi wata fassara ko ka faɗi wani abu kuma can kai ta shafa. Malamai duka a cikin abin da wato mufti na diyar Saudiya Sheikh Ahmad Zaini Dahlan ya kawo na raddodin da yawa Sheikhul Islami Ahmad bin Abdulhalim Al-Harrani Ibn Taymiyya, wato sun kawo matsalolin da Ibn Taymiyya gaba ɗaya ya saba jamhurin malamai a kansu. In ka shiga wannan littafin za ka sha mamaki. Ban sani ba ko ka san shi, sannan ban sani ba ko ka taɓa karanta shi, ni haka zan ce. Ka je ka duba, amma ka yi addu'a Allah ya baka ikon gane gaskiya a cikin littafin. Ka daina zuwa kana zagin bayin Allah waɗanda suke abriya, kubutattu daga abin da kake gaya musu. To wannan kenan. Sannan magana akan Maulan Shehu Nazifi Karmawi, a yan uwa a yi haƙuri, Shehu Nazifi ba wai shehin maulanmu ba ne, abokinsa ne. Ka je kuma gidan shehin ka tambaye shi, abokinsa ne. Dan ni malam ya aike ni lokacin da za mu katamar, za mu kaddamar da littafi na malam da ya rubuta, wanda za mu zo magana kansa shi ma a Awasimul Ummatul Muhammadiyya. Lokacin da za mu kaddamar da shi, malam ya tura ni na kai masa wato takardar gayyata, kuma abokin malam. Ka daina cewa wai shehin malam, kai baka san wato baka san menene abin da ake cewa shehunta ba, baka sani ba ko? To Allah ya sa mu dace. Shehu Nazifi Karmawi wannan fatawa da yayi, wanda shi da kansa wannan kasan wato kamar yadda wani malami yake faɗa akan Ibn Taymiyyah, idan kogi ya cika ya cika itin batsa, to in yi ambaliya zai jeho kifaye da bargi da lu'u-lu'u da jauhari, kamar yadda shine yawancin aikin da Shehu Nazifi Karmawi yake yi. Wataran kuma sai ya watso kumfa da ƙasa, kai har kwalba sai ya jeho. To a irin wannan ne mutum ya daɗe yana yin ayyukan alkhairi, ba ku gani ba, ba ku taɓa faɗa ba, amma in ya zo ya yi wani kuskure guda ɗaya sai ku yi ta yaɗawa. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. To wa'yansu kamar magana zai yi wa malam tambayoyi akan shari'a da kuma shaidarsa ta kwalin jami'a da zai zo da ita, don mun riga mun yi bayani a baya. Shi malam a matakin jami'a Dakta ne, ka sani, kuma insha Allah kwanan nan muke sa ran za a lanca shi a matsayin daktor a Jami'atu Bayero ta Kano insha Allah. Tuni aiki ya riga ya yi nisa, tafiya ta tafi. Na ka san da wa kake magana. In ma za a koma wannan ɓangaren, kaga sun kuyar da kai za ka yi. Wannan rashin kunyar da kake yi ba za ka yi ta ba a nan gurin. Haka wannan kwalin naka, wannan kwalin duk da ka ce kwali, ka yi bayani to wani iri ne, kan je in faɗi ni ma abin da ban sani ba. Baka faɗa ba, na NCE ne ko diploma ce ta shari'a ko kuma digiri ne ko masters ne ko kai ma Dakta ɗin ne. Fito ka yi bayani, yaro mai neman suna da mutuncin manya. To sai matsala da kai ta takasisin ami da hadisin ahadi, wannan matsala ce khilafiya. Malamai na yi tsokaci a baya cewa duk sanda aka samu wani nassi Kamar Alƙur'ani ya zo da magana, to sun saba akan za a iya samun hadisi wanda bai kai ƙarfin wannan nassin na Ƙur'ani bai masa taksisi, kamar al-ahadis al-ahadiyat ɗin can da aka faɗa. Wannan mas'ala ce khilafiya, ba wai mas'ala ce da kai tsaye haka malamai suke a kanta ba. Akwai wanda suka saba suka ce ba zai yiwu ba. Ka je ka duba littattafan usulu in ka san su. Sai magana kan Subulus Salam da ka kafa hujja da shi. Subulus Salam na yi tsokaci a ɗazu, wato ya kamata a ce ka tafi can sama. Yanzu wannan matsalar sai Bin Hajar baka duba sun tattauna ta ba ne a Fathul Bari, su Nawawi a Sharhin Muslim, baka san San'ani ko a cikin Ma'alimin Sunan, Sharh Sunan Abu Dawuda yayi magana a kansu ba, babu ita Aunul Ma'bud da sharhohin Sunan Abu Dawud da sharhohin Sunan Tirmidhi, su Arida, su Tufa, duk ba a yi magana ba a kai. Ka duba littattafan tafsiri irin su Qurtubi a cikin tafsirin Suratul Juma'a ba su kawo ba, irin su Bin al-Arabi, ko da yake wayannan duk kun raina su ai. Ibn Kasir to bai magana ba ne. Kawai iya Subul Salam ka sani, kai karatun naka iya Subul Salam ya tsaya. Baka da Nailul Audar, Shaukani bai yi magana ba. To idan za a tattauna nan duniya fa za ka fito kai wa magana irin wannan ta ilimi, kuma ɗaliban ilimi ne za su kalle ka. Wannan tsirara ka zo kai wa kanka, ka zo ka nuna kanka me mustawanka ilimi, me mustawanka ilimi. Wannan Subul Salam ɗin ka gan shi, ina jin ni ka gana, ina jin ya fi shekara 20, ya fi shekara 20 tun ban yi aure ba wannan littafin yake a ɗakina. Kuma ni ɗan ƙanƙani ne daga almajiran malam, wallahi ya fi shekara 20. ‘Yata ma ga ta nan budurwa, ko yanzu miji ya fito aure za a yi mata. Tun ban aure ba wannan littafin, tuni wannan matsalar. Yaro kawai baka san komai ba a ilimi, ka zo kana neman tsokane wa kanka ido da kara. Domin kanka za ka tsokane wa ido da kara wallahi. Mutuncin manya ba zai taɓu ba da komai. Sannan a ƙarshe zan rufe muku da kundin da yake ba ku tsoro. Kundin da yake ba ku tsoro. Awasimul Umma al-Muhammadiyya min al-Qawasimul Wahabiyya. Ina kaki su yake? Wato sai yanzu na gane ashe littafin nan hana ka bacci yake yi. Littafin nan hana ka bacci yake yi, malam kaki su. To abin da za ka yi, ka je ka taru, tunda kai dai na san wallahi mas'ala ɗaya ba za ka iya raddata ba a wannan littafin. Kuma ne ƙarya a tambayi malam Abbas Sadauki, mas'ala ɗaya wallahi baka isa kai raddinta ba a cikin wannan littafin. In kuma ka isa, dan Allah ka buɗe shafi, ka ɗauko wannan littafin na Awasim, ka sa shi ka bi shi gaba-gaba, ka dinga fito da wannan ha'incin da tadalisin da ƙarerayin da ka ce malam yayi. A wannan littafin ne fa malam mas'ala ɗaya kawo muku hujja guda 700. Hujja 700 malam ya kawo. Duk da alhamdulillah na ji shi wannan yaron mai neman suna da mutuncin manya ya ce sayyidina a cikin makalarsa. Alhamdulillah ina jin ya karanta hujjar da malam ya bayar akan sayyidu a cikin wannan littafin, da kuma tawassuli da manzan Allah sallama. Malami 300 da wani abu suna tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai wannan littafin kwance shi sai ran da jaki ya ƙaho. Sai ran da jaki ya ƙaho. Idan kuma akwai wani mace da uwa ta haifa da jini, dan Allah iraddin wannan littafin. Dan Allah a samu wani a cikin 'yan wahabiyya isa ko a fejin nan ne, in ba za ku iya rubutu ba, domin mu kun san malamin mu shi rubutu inda ka san shan ruwa a ajiye leda, littattafai suna nan jirgi guda. Sai kun kuma ɗauko wata matsala kun ce bai sani ba, za mu ɗauko muku littafi mu nuna muku yau shekara 20 ko 30 da rubuta shi. Aikin na wasa ne? Ilimi fa ba wasa ba ne yaro. Ba wai shafukan Facebook ake laɓewa a yi karatu ba. Ilimi yana wa'annan zaurukan, ala ilmu fi sudurin rijal la fi butunil kutub. Abin da yake ƙirjin ne ake fito da shi a zuba shi a littafi. To dan Allah dan annabi, ko ba za ku iya sa alƙalami ku yi raddin wannan littafin ba, ku buɗe shafi da kai kakisin da kai da koma suwaye ku taru ku ɗau gaba ɗaya ku bi ta sala-sala har aje ƙarshen littafin. Ni kuma idan kuka yi raddin wannan littafin, daga ranar na koma izala. Zan barranta daga malam da ɗariƙa, in ce muku na shelanta, na zama kasurgumin ɗan izala, na gane abin da yake cikin wannan littafin ba gaskiya ba ne, na barranta da shi. Kuma na san akwai mutane da yawa da za su bi irin wannan ra'ayin nasu ma. Ai wannan littafin kwance shi a gun 'yan izala, billahi allazi la ilaha illa huwa, har alkiyama ta tsaya, har alkiyama.
Saboda tona kansa asiri za su, ba ma sa so a yi zancensa, ba ma sa so jama'a su san shi. Shan rubutu da shan da ɗaura laya duka malam ya gama da su a nan. Ziyarar manzan Allah salama da kuka ce ba za a yi ba, an tona muku asiri, ku kadai kuka fara faɗa. Ibn Taymiyya ne farkon wanda ya fara fatawa da wannan matsalar, ba shi da salaf. In akwai kuma ka kawo waye ya fara faɗa. Na haka Allah ya shirye mu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah kuma ya taimake mu wajen wato tsayawa tsayin daka akan wannan wato shiriya da Allah ta'ala ya haɗa ƙarya waɗanda ba sa son gaskiya ba kuma sa fatan haɗuwa da ita. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da kiyaye mana mutuncinmu da addininmu da imaninmu. Allah ya ƙara mana ganin girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ai abin da zai baku mamaki yanzu bayan wannan mutumin ɗan Bauchi ya yi abin da yi, wanda duk waɗannan maganganun da kake faɗa malam abin da ya taɓa shi kenan a iya tsawon wannan watan da aka yi ana wannan karatun. Wannan abun kunyar da kuka ji kunya kuka zo kuka laɓe a bayan malam, aka je aka kamo ɗan tamore saboda abin da ya a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma da naku yayi sai kuka yi maza kuka lulluɓa masa zani kuka ɓoye kayanku. Amma da yawan ku sun gane wallahi wannan abin da yayi, wallahi tallahi kuma kun san kuskure ne. Ku da kanku, kai yanzu ka maimaita wannan maganar da ya faɗa, ka tashi tsaye. Yanzu bari in tambayi yan uwa, dan Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani sahabi, kai ba ma sahabi ba, a cikin malaman addini da suka gabata akwai wani malami da zai iya tsayawa ya faɗi wannan kalmar a haƙƙin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Taimakon manzon Allah fa. Yanzu baka neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To da yawan mu mun riga mun sani wato wannan aqidar ku ce, shine ci gaban da kakisu yake faɗa. Yanzu aqidar ku ta fara bayyana. Kun samu ci gaba, yanzu aqidun ku sun fara bayyana. To mutane sun gane ku makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ku, ba kwa ganin girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma abubuwa da yawa sun faru wanda wallahi kun ji kunya, kuma duniya ta gani abin da kuka haɗu aka yi na bawa manzan Allah sallama kariya a haƙƙin Abdul Jabbar, ba manzan Allah sallama ne a gaban ku ba. Dama ya riƙe muku ya ne, kun rasa yanda za ku yi da shi, kun rasa yanda za ku yi da shi, sai kuka biyo kuka laɓe a bayan mai gayya mai aikin jan zaki, sai dubu ta taru. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai da kuka shiga bayansa sannan aikin ya yiwu. To don haka ku sani ‘yan uwa, wannan abun yana ƙara fito muku da suwaye ‘yan izala, kuma meye aƙidarsu, meye aikin da suke ɗora mutanensa a kai. Kun ga dai ƙaryar wannan yaro, kuma dama ita muka yi ƙoƙari mu fito da ita, sannan kuma mu bayyana wa mutane ilimi, sannan in da rabon shiriya wa'anda za su gane a cikinsu sai su gane, su daina bin irin wa'annan mashirbitan yaran, su tashi su je su yi karatu na tsakani da Allah. Irin wa'annan laɓa-laɓa a shafukan nan na Facebook ba shi ne inda za a samu karatu ba, ba kuma anan karatu yake ba. Shi yasa mu za ka ga irin wa'annan abubuwan yanzu yaushe rabon da kaga mun zo mun zauna mu ne wani raddi. Yan uwa masu cewa kada a yi raddin nan, kada a yi, kun san ba wai al'adar mu bace. Mu karatu shine aikin mu, a buɗe littafi a biya mutane karatu shine abin da malaman mu suke te mana, shine kuma abin da muke. Amma kamar yadda na faɗa a farkon muƙaddima ta, taɓa ubanka akwai raɗaɗi. Wannan ƙaryar da yawa malamin mu, mun san sama da shekara 10 malam ya rubuta mana matsalan nan ya ba mu ita, tana nan a gidaddajinmu, har ta kai aka tafa ta aka kuma raba mana, kai har ta kai Allah ya kai mu ran da za ta zama littafi, gashi kuma an karanta kowa ya ji. Amma wani ya laɓe ya wa mutane ƙarya, yana ya rantse da Allah, rantsuwa da Allah fa, wai malam bai san wannan matsalar ba sai da ya biya masa. Su kuma wasu sun laɓe, wai har da wani ya bugo waya ya laɓe, shi ba zai iya zuwa ya nasa shafin ba, sai dai wani ya buɗe, in yayo tsokanar an biyo shi, shi ma sai ya laɓe ya faɗa abin da zai faɗa, da an ce za a bugo waya sai ya gudu. To ka tsaya a bugo waya a yi niƙashi da kai mana. Ga Malam Abbas Sadauki nan, ai ka san yadda kuka yi da shi kai malam Kakisu. Da aka yan uwa dai wannan shine a taƙaice. Muna fata Allah ta'ala ya karɓa mana wannan zama namu, Allah ya ƙara mana kusanci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma sai a zama na gaba idan mun ga wani motsi wanda ya kamata, insha Allahu za a ji mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.